ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا عليك توكلنا وعليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan ɗaki mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a matsayin ibada. Kamar yadda ake farawa, na farko muna fara gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu tattauna na 'yan lokuta kaɗan game da kimiyya da kuma alaƙar kimiyya da Alƙur'ani, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan Alƙur'ani ya zamo littafin da ya buwayi duniya baki ɗaya. Bayan haka ko Allah subhanahu wa ta'ala sai ya keɓe wannan littafi keɓewa da ba a yi wa kowane littafi ba. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani tun lokacin da yake sauka har bayan saukan shi har yanzu ba a samu wani littafi wanda ba a cakuɗa shi ba kamar Alƙur'ani, kuma ba a samu wani littafi da wani abu ya zo shi ya kawar da shi ko aka samu kurakurai a ciki ba irin Alƙur'ani. Shekara 1400 da wasu abubuwa, har yanzu dai ba a samo mutane dukkan ƙwarewa na Larabci da aka je aka yi ta yi, ba a samo wani kurakurai na Larabci a cikin Alƙur'ani ba. Wannan shi yake gwada maka buwayan wannan littafi na Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce Alƙur'anin nan ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ba, da yanzu an samu saɓani, contradictions, da an samu cece-kuce a cikin Alƙur'ani, amma sai zamana har yau ba a samu wannan ba. Haka a wani waje Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shi Alƙur'ani dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne ya saukar kuma saboda ana tadabburi a cikin ayoyi. Saboda ayoyin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su ne fussilat ayatu. Ayoyin Alƙur'ani suna nan daki daki daki, Allah ya tsara abun shi. Wasu kuma sun shigo Alƙur'ani, sun shirya da Alƙur'ani, Saboda zunzurutun larabcin da suka gani a cikin Alƙur'ani, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalikal kitab la raiba fihi min rabbil alamin, ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Da yawa sun shiryu da Alƙur'ani saboda abin da suka gani na Alƙur'ani, wasu saboda madarar larabcin da connection ɗin larabcin yasa suka gane lallai wannan littafin ba wai ɗan adam ba ne haka kawai ya zauna ya rubuta. Shi yasa Allah ma ya ce musu a zo da kwatankwacin Alƙur'ani yadda ya muƙabalance su, saboda yawanci annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sukan zo su a lokacin da wani abu yake prime ɗin shi. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo, lokacin ana ji da sihiri da bokanci. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko Annabi Musa, sai ya zo musu da abin da ya fi ƙarfin nasu sihirin da bokanci. Wannan ya sa da yawansu suka musulunta. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo shi lokacin da ake eloquency na larabci, wanda Larabawa suna ji da larabci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka zo musu da ku zo da kwatankwacin sura sukutum, aka gagara. A zo da kwatankwacin aya guda ɗaya, fa'tu bi suratin min mithliha wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka gagara saboda wannan mu'jiza na Alƙur'ani. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga cikin manzanni da suka zo, kowa akwai irin mu'jizan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Annabi Musa mu'jizarsa bayan Attaura, mu'jizarsa shine ta sanda, wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi kuma mu'jizansa wa uhil mauta bi iznillah, shi kuma yana iya tayar da matattu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim shi kuma da ya zo, kaga mu'jizarsa da aka jefa shi a cikin wuta, sai Allah ya ce qul ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Shi ma ya zo da irin nashi mu'jiza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya bar mishi Alqur'ani, ita ta zamo ko shi ya zamo mu'jizan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda sai yanzu ne wasu daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kimiyya suke iya hangowa, wanda kimiyya yanzu ne suke ba da references da irin wannan abubuwa, wanda Ƙur'ani ku shekara 1000 da wani abu ya zo ya ba da labarin an wuce, amma na yanzu ne ake samun kimiyyan da zai iya hango wannan abu tun daga halittun sammai da ƙasai. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Daga halittun da Allah subhanahu wa ta'ala yayi a duniya, a universe gaba ɗaya, yadda Allah ya halicci duniya da ma kuma a karan kayukanmu, wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin kanka in ka duba halittanka, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, kai ka san inna fi zalika la'aya, tabbas akwai wanda ya halicce ka, akwai kuma wani abu na alaman cewa tabbas akwai abubuwan da suke wato faruwa, wanda idan za a sa maka ko a mai da kai ka zama abu transparent haka, a ga yadda daga jikinka jijiyoyi wasu suna tafiya da iska, wasu suna tafiya da ruwa, wasu suna tafiya da jini suke yawo, yadda za a ga zuciya take aiki take bugawa, yadda za a ga kidney take flushing abubuwa, yadda za a ga heart yake pumping jini daga sama yayi ƙasa ya je ya dawo. Kai ka san akwai wanda ya yi wannan halittar, akwai wanda kuma ya mallake shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa Alƙur'ani ya zamo littafin da yanzu Har waɗanda ba musulmai ba suna zama suna yin nazari akan ayoyin Alƙur'ani da ya yi magana, saboda ayoyin Alƙur'ani za ka samu akwai waɗanda ana karanta maka su za ka gane su, akwai waɗanda kuma idan ka zo in ba ka zurfafa a ilimi ba sai ya baka wahala. Akwai waɗanda kuma musamman suka je suke koyo Larabci irin na Alƙur'ani, saboda shi kanshi Alƙur'ani yana da irin nashi Larabci. To wannan yasa daga baya baya aka yi ta samun mutanen da suka yi ta ba da gudumawa wajen nazari akan kimiyya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ta sawa a cikin Alƙur'ani, wanda idan za ka koma ka ɗauki Alƙur'ani, shi Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa daga farko, akwai wani Zagalul Najjar, wani Bamisire ne wanda asalin shi geologist ne, ya buga littattafai da yawa akan kimiyya na Alƙur'ani, wanda wata rana a cikin lakcan shi yake cewa ai yadda wato Orientalist suka yi ta zuwa suna koyo Larabci saboda ɗai su zo su duba su samo kuskure a cikin Alƙur'ani, wannan nazarin da suka yi ta yi da yawa sai yasa suka yi ta musulunta, saboda sun zo su ne su ci gyaran Alƙur'ani, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma sai ya ba su wani ilimin da ba su taɓa gani a ko'ina ba sai a cikin Alƙur'ani. Tunda a lokacin da suke nazari ganin yaya za a yi a samo ya ake gane halittan ɗan adam. Misali, yanzu in muka koma astronomy, za ka ga Alƙur'ani ya yi bayani akan astronomy fiye da duk yadda kake tunani. In ka koma maganan cosmology, za ka ga Alƙur'ani ya jima da yin bayani akan cosmology. Haka in ka koma embryology, za ka ga Alƙur'ani ya yi bayani sosai akan embryology. Haka in ka koma botany, za ka ga yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayani akan botany. Hatta fulawowi sai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayani. Duka za mu ɗauko, saboda lokaci, za mu tattaɓa embryology kaɗan, a taɓa astrophysics, ga Dr. Ibrahim, mutanen physics suna nan. Akwai kuma linguistics ɗin na Alƙur'ani. Misali da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Wani waje Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce duk wani abu Allah halicce su pairs ne, namiji da mace. Wa min sai kaman an tambayi Allah sai ya ce wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Hatta akan wato bishiyoyi da jijiyoyi, wasu suna mamakin to hatta a tsirrai ma akwai namiji da mace. Bari mu baka misali da ayaba. In ka duba ayaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi shi shi ma namiji da mace. Ya ake gane wannan namiji ne ko mace? Za ka ga lokacin da yake tsirowa yakan yi fure, wannan furen a saman shi, shi yake dawowa gudan ayaban. A sama za ka ga fulawa, a ƙasa kuma yakan yi wani abu ɗan pink, za ka gan shi a ƙasa. To wannan shine namiji, saman kuma shine mace. To idan ya fara girma, in baka yanke namijin ka raba shi da macen ba, sai ka ga ayaban ya daina girma, saboda shi zai ci gaba da distorting girman. So amma idan ka yanke wannan namijin, sai ka ga macen ta ci gaba da hayayyafa. To kaga a jikinsu akwai namiji da mace, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa, wanda a jikin ganye ma kenan. To wasu suka ce ai hatta in ka koma jikin tsirrai ma, abin nan jijiyoyi, in ka tuge bishiya za ka iya gane daga jikin jijiyoyin nasu namiji da mace. Mace za ka ga ƙarshen jijiyan yana da kaifi, namiji kuma ƙarshen za ka ga shi bayi da kaifi da yake da kaman ƙasa. Da wannan su ma ake bambance wannan namiji Mace. To duka wannan Allah ya bada misalin su, kuma ya zo shi a cikin Alkur'ani, wanda sai modern discoveries ne suke gano wa'innan abubuwa. Haka in ka koma su Big Bang, yadda aka yi ta tunani, tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana dama farkon wahiya dukanu 13 billion years ago, da duniyar tana nan kaman hayaki ne, lokacin tana ta tafarfasa, tana dunkule. To daga baya da aka zo cosmic activities, ta zo ta fashe, sannan ta watse, aka fara maganan Big Bang da sauransu. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da baya rubutu baya karatu, ya ba da wannan labarin a cikin Alkur'ani: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Shi ma wani abu ne daban. Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya sa duniyan da ake da sai ya fashe, yana ta expansion, yana ta budewa. To kuma akan wannan budewan da yake ta tafiya, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ma ya bada wannan labari, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa shi ya sa saman nan yake budewa, buɗewan da yake wannan expansion ɗin, wanda aka samu expansion na universe, wanda daga baya Hubble ya yi discovering cewa tabbas an samu expansion na universe, kuma universe ɗin yana expanding with speed, yana accelerating universe, ana samun accelerated universe. Sai malaman cosmology suka yi mamaki, ya aka yi Alkur'ani ya ba da wannan labari cewa duniya yana expanding a wancan lokacin tun shekara 1000 da wani abu? Alkur'ani ya ba da cewa wa inna lamusi'un. Arama, ina farkon ayan take? Ina farkon ayan wa inna lamusi'un? Zan ga yau tilawan arama. Wa inna lamusi'un, koma baya. Ya ai gara a rage turanci a koma eh. A to, ashe akwai alamomi. To lokacin da aka yi expansion na universe, lokacin da Hubble ya fito da redshift ɗin shi, yake ya gano galaxies, they are moving farther apart. Galaxies ɗin, aka ce galaxy, wato ana nufin wato taurari da suke haɗuwa su dunkule. To bayan fashe wannan kanata ratqan ɗin nan, fafataqnahuma, sai aka gano cewa tun wannan lokacin Allah Subhanahu wata'ala ya sa wayannan taurarin aka gano suna buɗewa, suna moving further apart, wanda shine Hubble ya yi discovery, ya ce ai ya gano ma wani abu da ba wanda ya taɓa ganowa, cewa duniyan fa tana moving apart. Sai aka ce mishi, to ai Qur'ani ya jima da bada wannan labari cewa shekara 1000 da wani abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya faɗa, was-sama'a banainaha bi aid. Wannan aid ɗin, malamai suka ce forces ne da Allah Subhanahu wata'ala ya halicci sama. In an lura, ai sama Allah ya ce bi ghairi amadin tarawna, babu wani fila ko wani abu da aka sa ya riƙe saman nan. Akwai forces ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa, irin su dark energy, su gravitational forces, su dark matter da sauransu dai. Duka wa'innan kinetic energies, su potential energies, dukan suna existing. To wa'innan energies ɗin su ne Allah Subhanahu wata'ala ya ce was-sama'a banainaha bi'aid. Wa'innan energies da forces ɗin, sai ya ce wa inna la musi'un. To shi Allah Subhanahu wata'ala ya ce su ne suke expanding in universe ɗin. To kaga shi Hubble discovering shi, da ya je ya koma Alkur'ani, da ya jima da hutawa. Amma saboda kimiyya yanzu ta zo da wayannan modern telescopes ɗin, su ne suka gano wannan redshift ɗin da ake samu na universe ɗin yana ƙara buɗuwa. Haka da Allah Subhanahu wata'ala ya ce komai an halicce shi ne da.
Ruwa, dukkan wani abu rayayye. Haka sai ka duba yawanci abun da yake zama fixed, zaka samu cewa abu ne wanda babu ruwa a jikin shi. To ruwan ma za mu dawo kan shi, amma na yanzu ana maganar universe. Yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi tsarin sama, ya jera saman nan, gashi dai har yanzu muna gani, bi ghairi amadin tarawnaha, bata faɗo ba kuma bata tsage ba, kuma har yanzu abubuwa suna faruwa a sama. A saman nan, kar mu manta, Allah ya yi gajimare. Yanzu yadda gajimare yake tafiya, idan aka ce maka dutse yana tafiya, za ka yadda? To Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ce wataral jibal tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. So technology da kimiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗan kimiyya ko ɗan technology ba ne, amma na tun wancan lokacin ya ba da labarin fa tabbas su duwatsu suna tafiya, kuma wa hiya tamurru marra sahab. Sai yanzu geologists suka tabbatar da a ƙasan akwai tectonic abunan plates, wanda wannan tectonic plates ɗin su suke jawo seismic waves, wanda za ka samu yana tafiya yana shifting a hankali, wanda shi yake jawo kaga an samu volcano ko kuma an samu wani ɗan girgizan ƙasa, saboda wannan movement ɗin da suke yi a ƙasa. Wanda sai yanzu ne duka ake samo kimiyyan yake iya gano wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shekaru dubbai, amma sai yanzu kimiyya yake ɗan iya tsinkayowa. To haka in ka koma a karan kanka na kai ɗan adam, yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ka, shi yasa aka ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Tun daga halittanka, yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ka a gudanka, ka fara tukunna dai a namiji, yadda Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha. Kamar an tambayi Allah sai ya ce min nutfatin iza tumna. Yadda ake gane namiji ake gane mace, tunda Allah ya halicci namiji ya halicci mace. To wannan halittun na farko, min nutfatin iza tumna, lokacin da aka jefa gudan mani, to daga wannan lokacin ne halitta yake farawa, ake gane wannan namiji ne ko mace. Sai ka tambaya yaya? Shine a chromosomes zaka samu mutanen su shehi, zaka samu akwai X and Y. Mace kullum nata X ne, XX ne, namiji kuma X and Y. To lokacin da min nutfatin iza tumna ɗin, akwai daga wannan lokacin da aka jefa ƙwayan halitta, idan Y ɗin namiji ya haɗu da X ɗin mace, to za a samu namiji. Idan X ɗin namiji ya je ya haɗu da X ɗin mace, to idan X ɗin namiji ya haɗu da X ɗin mace, to za a samu mace. To daga lokacin ya halittan yake farawa? Sai ce thumma khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna al'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idama, fa kasawna al-izama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To daga lokacin shikenan sai a fara wa'innan halittun, tun daga ka dawo gudan mani, gudan jini, gudan tsoka, har a sa ma kashi, har ka fito a namiji ko mace. Kaga ana fara halittan namiji tun daga wancan lokacin da aka samu wannan interaction na chromosomes. To haka yanzu an ƙara samun ma wasu wanda suke duba tafin hannun mutum haka kawai, za su gane a wannan mai tsawon rai ne ko mai gajeren rai. Kuma akwai accuracy a predictions ɗinsu. Kuma duka wannan ilimi ne, wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Duka daga cikin ilimin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, saboda daga ciki ne ake tsakurowa. Ai da idan aka zo ciki zaka ga akan yi x-ray. To lokacin da aka yi x-ray zaka ga dai za a tabbatar akwai halitta, amma ba a gane namiji ne ko mace. Amma yanzu kaga ana iya gane Namiji ne ko mace tun daga nan, saboda ana ganin wannan X and Y a abunan ɗin chromosomes ɗin nasu. So haka wannan embryology kenan. Mun taɓa embryology, mun taɓa botany. To in ka duba Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ka koma oceanography, yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi halittu a cikin ruwa, saboda a ruwan, ruwa kanshi da muke da yadda Allah ya gaya mana, marajal bahraini yaltaqiyan barzakhun la yabghiyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ruwa an yi su guda biyu wanda suke tafiya. Misali, in ka duba ko nan akwai River Niger da River Benue, ko za ka ga akwai gunda suke haɗuwa, wannan brown, wannan blue, dukansu sukan zo sukan haɗu saboda akwai wani barrier a tsakaninsu, wanda sai daga baya yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada mana ruwan sukan haɗu, amma na kuma ɗaya baya shiga cikin ɗaya. Ko kuma in ka ga kalar ruwa, za ka ga wani ruwan za ka gan shi fari, wani za ka gan shi blue, wani kuma za ka gan shi shi ba farin ba, shi ba blue ba, yana da ɗan kala-kala haka, wani za ka gan shi ma brown. To duka wannan za ka samu saboda salinity na ruwa ko kuma density na ruwa. Me density da Hausa? Ko yawa, ko don nauyin ruwan haka za ka samu yana daga ciki. To sai Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ce ai a cikin ruwa, can cikin ruwa akwai gajimare, kuma shi ma gajimaren duhu-duhun nashin da yake da layer kan layer ne, wanda wani halitta iya wannan layer sama a nan yake rayuwa, wani halittan a layer na uku, wani kuma in ka zo da oceanographers suka yi amfani da thermal imaging, suka ce iya depth ɗin ruwa da suke da akwai level inda kyamarorinsu har yanzu ya gagara leƙa can can ƙasar ruwa, saboda a cikin ƙasar ruwa akwai duhun da yake tarewa, ba su iya ganin wannan duhu ɗin. Sai aka ce to ai Alƙur'ani ya ba da labarin wannan duhun ruwan: auka zulumatin fi bahri lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga duka suka zo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Akwai level inda zaka je a cikin ruwa, hannunka idan ka fitar ba za ka iya gani ba. Wanda suke sailing, suke bi cikin ruwa, za su baka wannan labari. To amma kar ka manta halittan Allah Subhanahu wa Ta'ala sai yayi hatta a cikin kifaye da ake da, zaka samu dukansu suna da boundaries. Sai ka samu wani dabban yana cikin ruwa, amma na ba zai taɓa wuce ma in boundary iya ƙofar nan ne, iya nan zai ta yawo, ba zai taɓa wucewa ba, saboda in ya je can zai iya samun matsala na visibility, ba zai iya gani ba. Wani kuma za ka samu yana shiga can, sai dai ka ga an jido kifaye matattu da yawa an kwaso su, saboda sun wuce boundary su. To haka Allah ya hatta a cikin ruwa sai Allah ya boundary boundary. Akwai dabbobin da su kuma iya wa'innan boundary suke iya rayuwa, ba sa iya fita. Wannan shi yake gwada maka yadda cikin ruwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi yasa har yau ba a gama samo halittun da suke cikin ruwa ba. Har yau ana samun discoveries ɗin wasu halittun da suke cikin ruwa. To bayan haka, in ka koma a sauran halittu, za ka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala in ka koma cikin ruwan, kamar yadda muka faɗa, za ka ga inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya magana yadda ruwan suke rabuwa: haza azbun furatun wa haza milhun ujaj.
A cikin ruwa yanzu zaka samu akwai wajajen da zaka ga zaka iya tafiya ka ɗauki ruwan ka sha, saboda ruwan babu gishiri ko kaɗan, yana da zaƙi, zaka sha. Amma akwai wajajen da kuma milhun ujaj, idan ka gwada sha ruwan, ɗaci zaka ji shi, tsabagen concentration na gishiri. To irin wa'innan wajajen yasa ake da wa'innan boundaries ɗin. Wasu sai kaga saboda wannan tsananin, akwai kifayen da ba sa son tsananin gishiri, idan suka yi crossing wa'innan boundaries ɗin, sai kaga wannan tsananin gishirin ya musu illa, sun mutu. Wasu kuma sai ka samu idan suka shiga wajen da babu wa'innan gishirin, su kuma ba za su iya rayuwa ba. To haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi halittun shi. To sai mu dawo mu duba Alƙur'ani gaba ɗayan shi, compatibility na Ƙur'ani da kimiyya, wanne ne yake taimakon wanne? Za ka ga sau tari har yanzu modern discoveries ba su iya gano cewa yaushe ne rai yake yankewa ba har yanzu. Yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa daman, wannan kan ilimi ne da ya bar wa kanshi. To amma na yanzu akan samu predictions na za a iya gane, sukan predicting, ba suna da yaƙini ba ne su ma, sai su ce maka, yawanci akan yi irin wa'innan tests ɗin wa masu kansa, za a ce maka idan ya kai stage kaza, to kana da saura wata 2 ne ko 3 maximum ka rayu. Sai ka ga kaso da yawa za ka ga mutum yakan wuya ya wuce wannan, wasu kuma sai ka ga sun wuce wannan har sun ƙara ma wasu kwanaki, saboda predictions ɗinsu bai hau ba. To in ka duba duka wannan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akwai duk da discoveries ɗin da ake samu, amma na akwai ilimin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bar wa kanshi. Yanzu mutanen da suka ba da gudumawa wa kimiyya da fasaha, musulmai, wanda har yanzu ana moran iliminsu, irin su Alkawarizmi, wanda Persian ne shi ma. Shi yasa kwanaki da ake maganan ilimin Persians, mutanen Iran, ake mutane ne wanda gudumawan da suka ba wa musulunci tun zuwan musulunci da ma kafin zuwan musulunci, mutane ne da dama an san su da masifan iya lissafi. Shi yasa har yanzu zaka ga America ta yi developing codes, suna mamakin yadda mutanen Persians ɗin nan, Iran, suke counter coding ɗinsu. Sun sa ba a samun internet, suka yi creating internet ɗinsu. Sun zo an yi developing makamai wanda su ba su da kuɗin, suka yi nasu da Vespa, da injin ɗin Vespa, kuma ta kai hari Isra'ila. Sai da Isra'ila ta je ta duba ta ga, ta ce, "Kai, injin ɗin mashin ne fa." Wanda su kuma kaga sun yi amfani da abubuwa masu tsada suka kashe. Duka wannan contributions na Islamic scholars ne. Na'am. Abu na biyu, abu na kusa da na ƙarshe shine wato yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato muka shiga shi mu'jizatul adad na Alƙur'ani, wanda yawanci zaka samu wannan ilimi ne wanda zaka fi samun shi ma wajen mutanen tsangaya, wanda tun daga lokacin da ake darasu zaka ga ake fitar da abunan na harji. Zaka ga kana faɗan wannan a ce maka wannan ajin, wannan kajin, wannan kabajin, wannan kaza. Wannan wani ilimi ne wanda a zamanin sahabbai kaga ba a samo irin wannan ba. Duka shi ma science ne na Alƙur'ani.
Wanda idan ka sauka misali daga ko science, misali su botany da muka yi magana, su embryology, su physics, su biology da abin nan, in ka koma anatomy na ɗan adam ma, yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala halicci mutum, ka bar wannan gaba ɗaya, ka kawo ka dawo ko cikin Alƙur'ani, yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi abin ya tsara Alƙur'ani daki-daki. Misali, wanda suke karatu da ruwayan Hafsu, Ƙur'ani yana da ayoyi 200. Abin nan, Suratul Baƙara yana da ayoyi nawa? Suratul Baƙara take da na aramu 285 a wajen Hafsu, ko a wajen Warshu. Hafsu yana da 240 da 86. To in ka duba yanzu, za mu yi wani tambaya. Daga Suratul Baƙara kawai za ka iya ciro surorin Makka da surorin Madina. In muka ɗauki ruwayan Hafsu, ba 286 ba? Akar makalla, bari mu juyo kanmu. Surorin Madina guda nawa ne? Eh, guda na surorin Madina guda 28. To ka ɗauki 286. To kaga 28 in farkon nan sun baka surorinka na Madina. So surorin Makka su kuma 86 ne su kuma. Sai ka ɗauki 8 da 6 ɗin ƙarshe. Kaga daga Suratul Baƙara kawai ka ɗauko surorinka na Madina da kuma Makkiya sun fito maka. To kaga wannan code ne wanda wani da su shi kuma yake gane adadin. Kana tambayen shi surorin Makka da Madina, kawai zai kalli 286 ya bada 28 Madina, 86 Makka, shikenan ya raba abin shi. Wani kuma zaka samu Allah Subhanahu wata'ala, kamar Suratul Kautsar, ita sai wani ya ce maka karanta mishi sura mai code 9, masu ‘yan coding kenan. Saboda ita kuma komai a cikin wannan suran mai guda tara ne. Harafin kowace aya tana da wannan kalmomi, harufa guda tara a ciki. Saboda ra'un da yake nan, in ka duba huruful hija'iyya zaka ga ra'un shine na tara. Haka in ka ɗauko inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, ita duka da ra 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 ta ƙare, kuma adadin harufan da suke cikin ta guda tara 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 ne. Duk in ka irga zaka ga haka zai baka. Shi yasa ake kiranta sura mai code 9. To wannan yan coding su ma Alkur'ani in ka shiga akwai yadda aka yi coding, wato surorin abinan ayoyin Alkur'ani. Haka in ka koma zaka ga Allah Subhanahu wata'ala ya sa wani abu wa Alkur'ani. Duk suran da aka zo, misali Allah ya ba mu labarin sauro a cikin Alkur'ani. Na ba da misalin shi a wancan Ramadan. Sauro yana daga cikin wato halittun Allah Subhanahu wata'ala wanda ɗan adam ya fi renawa. Amma na ba zan ba ku misali, duk ran da kuka ji kukan sauro ya yi yawa, yu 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 yana yawo, namiji ne, karka damu, ba zai cije ka ba. Saboda ita macen ita ba ta ihu, aiki take yi. Shi yasa in kana jin ihun saurinka, kawai ƙara giya, ci gaba da tafiya. Amma na macen, me yasa macen idan ta zo ita za ta cize ka, kuma sai ta tashi, sai daga baya ka fara bugun ka ga shati ta tafi. Shi yasa Allah sai ya bada misali. Wasu suka ce Duk da watakila abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufi, baya nufin da ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Kaga wasu yadda su, tunda su suna kallon Alkur'ani da kimiyya ne, kamar ba suna kallon Alkur'ani da zunzurutun Larabcin ba, sai suka ce ai wa ma fawqaha, abun da yake saman kan sauro ne, wanda an gano sauro ne halittan da microscope da ya duba yana da 'yan ƙananan halittu, 'yan ƙananan halitta a kan shi, wanda shi ma microorganism ne da yake rayuwa. Wasu suka ce idon shi, shi kuma yana da 'yan ƙwayan abubuwa a idon shi, wanda su ma ƙananan idanuwa ne, sun kai guda 100. To sauro ne yake da needles guda shida da su. Ita macen sauron ita take da wannan needles ɗin, yadda a jikin wannan needle ɗin complete laboratory ne a cikin wannan needle ɗin. Kuma sauro ba kowane jini ba ne sauro yake sha. Akwai jinin da sauro yake sha, akwai jinin da baya sha. Saboda idan ta zo ta sai ta fara sa needle ɗinta na farko, shi wannan alluran shi zai fara tsakuro mata jinin. Idan ya tsakuro jinin, sai ta gane jinin da take so ne ko ba jinin da take so. In ba wanda take so ba ne, za ta tsintar. In wanda take so ne, lokacin da ta sa ma, za ta ma anesthesia. Da ya shiga, ba za ka ji lokacin da ya shiga ba, sai ta zuke, saboda jinin shi kuma for fertilization ne. Ba wai da jinin take sha, lokacin da sauron yake ƙoyi ne, lokacin yake zuƙan wannan jinin ya sha. Shi yasa akwai jinin da in ya sha ma karfan jini ne, ba zai taya ƙoyin nashi haihuwa ba. So haka kuma kafin ya zo, za ka yi mamaki, a cikin duhu, a cikin duhu ya ake sauro ya gane locations ɗin mutane? Yana jefa wani x-ray ɗin shi, akwai ray na wuta da yake jefawa. To da wannan yake detecting inda mutane suke, har ya iya zuwa ya ɗauki jini, ya yi sampling jinin da yake so ne, ba wanda yake so ne, kuma ya zo ya ma wannan anesthesia, kuma ya juya ya tafi. Kuma sauro ne kaɗai yake da zuciya guda uku da fuka-fuki guda uku, kowanne kuma akwai aikin da yake. Duka wannan sai yanzu kimiyya yake ganowa, tunda su a wannan suna nufi ma za arada Allahu bi haza mathalan. In Allah zai misali, sai ba mu misali da sauro. To amma ka duba halittan da Allah ya a cikin sauro, wanda wasu ma har yanzu ana kan duba wa'innan halittu. Kwanaki na ba da misali da abun nan, me ake ce, tururuwa, yadda tururuwa yake da signals na communication. Kaga su ma can, duk da a can na fi yin bayani ne, amma na abun nan, tururuwa tana daga cikin ita ma halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda tana iya magana mai tsawo, long range sound tururuwa yake yi, wanda kuma sauran tururuwan suna iya gane communication ɗin da uwar tururuwan take yi. Tunda can kaga lokacin Annabi Suleiman da ta hango, me ta ce? Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan. Kaga lokacin da tururuwa ta hango bala'i ya tunkaro, ta yi communicating duka da sauran tururuwa, ta ce musu maza maza kowa ya gudo ya shigo gida. Sai aka yi mamaki ya aka yi wannan tururuwan take iya communicating. Sai aka gano suna da antennas. Tururuwa za ka ga yana da wani antenna. To through wannan antenna tururuwa yake sending signals ɗin shi wa sauran tururuwan, su kuma suna iya interpreting maganganun da aka yi through wannan signals ɗin. To wannan shi yake gwada maka, kaga duka halittu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da misalin su Alƙur'ani, amma na sai yanzu kimiyya yake gane me yasa ma aka yi ta misali da irin wannan, kamar ankabut, gizo-gizo. Allah ya ba da misali da gizo-gizo, inna awhanal buyut la baitul ankabut, da sauransu. Duk da ana nuna min lokaci yayi. To wannan kenan. Haka abin nan, Bari mu yi sauri mu yi rounding up bayanan namu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan muka duba da aka yi magana akan, mun yi magana akan geology, mun yi magana akan physics, mun ɗan taɓa, duk da dai ba a taɓo sosai ba wasu. Ina ga akan physics ɗin nan bari mu ƙara abu guda ɗaya na ɗaliban physics wanda misali sun karanta Archimedes principle of flotation, ko a yadda za ka ga Allah ya gaya mana inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, sai ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Me yasa zaka samu ƙatoton jirgi wanda zai iya ɗaukan containers kaman guda 1000, kuma zaka ga yana tafiya a cikin ruwa bai nitse ba? Wannan ba abu ba ne la'ayatin liulil albab, abu ne da ya kamata ka yi tafakkuri. Sai yanzu Archimedes da ya yi discovering shi, ya gano cewa akwai wani upthrust force ko buoyancy, wani force ne da ƙasa wanda yake saboda displacement na ruwan da yake displacing, to equal amount of wannan ruwan da ya displacing. Yanzu shi yasa zaka ga idan ka jefa wannan zai iya lumewa, amma na kuma wannan mai container guda 1000 bai lume ba. Bai ishi ƙwaƙwalwanka ya yi aiki ba, ya aka yi Allah ya wannan hikima? So sai yanzu discovery yake gano cewa ai saboda wannan force ɗin da yake turo shi sama, equal amount of ruwan da ya displacing. Ko kaga in kai ɗauko irin wannan da discoveries na Higgs bosons, ya ake mutum ya samu weight ɗin shi, wanda sai daga yanzu shi ma Higgs ya yi wannan discovery, da ma sauran discoveries da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana inna fil jasadi la mudgha, yadda zuciyan nan yasa ita take pumping jini, center ne na pumping, wasu su yi ƙasa, wasu su yi sama, yadda Allah ya wani jini, wani jijiya kuma wanda shi yake communicating da ko'ina. Misali da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ina farkon ayan ne? Ayo, aramomin ina suke? Kowa ya dan uncle na Malam Murtala na wala qad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To hablil warid, malamai suka ce, to that means akwai jijiyan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa tana iya communicating tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa, yadda take zagawa cikin sauƙi, ita tafi kowane jijiya zama kusa da mutum. Sai Allah ya ce shi ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyan. Kaga nan ma communication technology ne, wanda communication technology babu lokacin da aka yi displaying communication technology kamar zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da zamanin Annabi Suleiman an yi shi ma displaying communication technology tsakanin huda-huda, ma'aral huda-huda am kana min al-ghaibin. Aga huda-huda kuma daga baya ya zo shi da nashi labarun shi ma, lokacin da ya je shi ya samo labaru, ya gama zagawan shi, menene Annabi Suleiman ya ce? Da ya zo da ya ce aula ya'tiyanni bi sultanin mubin. Kaga can Annabi Suleiman dama ya ce ko ya zo mai da wani hujja dai mai ƙarfi wanda ya sa ba a gan shi ba, ko kuma a mai mummunan azaba. Amma da ya zo me ya ce? Cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Kaga ya je ya ɗauko wani information sai ya bawa Annabi Suleiman. Annabi Suleiman da ya gano a wajen fa tana da wato kujeranta da ta fi so, Ko kuma gadon da ta fi so a wannan wajen. Sai ce man ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Da ya tara mutanen shi da aljanun da mutanen duka, waye zai kawo min? Sai aka samu fashin guda biyu, da ifiritu da indahu ilm. Shi ifiritu ya ce, a ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ai kafin kyattawan ido kit zai je shi can ina qabla an taquma min maqami. Yace shi kafin ya tashi daga kujeran nan zai je ya ɗauko mishi, zai tafi can Saba, wajajen Yaman kenan, ya je cikin lokaci ɗaya ya ɗauko ya dawo. Sai shi kuma wannan ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wanne yafi zama abun mamaki? Kaga within blink of an eye. Kuma waye ne? Indahu ilmun min alkitab. Kaga wanda yake masani, yake da ilimi kenan. Eh, sufi. To kaga kafin ka ankara sai gashi nan an kawo. Da aka zo aka tambaye ta, a haka za a shi ta tsaya ce ka annahu huwa, irin an tashi kanta nan, abinda kafin ta iso har an je an ɗauko an ajiye. To yanzu shine ake ƙoƙarin wannan communication ɗin, ake ƙoƙari a fara wannan teleporting matter ɗin. Daga nan yanzu zan iya aika Dr. Ibrahim, zan aika shi Saudiya kamar yadda nake aika text. In ka duba science fiction, suna ta ƙoƙarin yi yanzu ya za a yi teleporting matter. Wasu kuma suka ce a'a, ai tun a wannan lokacin an fara virtual reality. Kana zaune a nan yanzu za ka iya wannan virtual reality, ka sa abu a idonka, kana zaune a Kumo nan, amma za ka ji ka a Singapore, kana cikin kasuwan Singapore kana shopping. Kuma za ka yi shopping ɗin da online da komanka, ka sai duk abin da kake so a kasuwan Singapore, kuma a zo a ma delivering ɗin shi a Kumo. Duka yanzu wannan technology ake zaka. Akwai kuma virtual vacation. Kana kan ɗakinka, kana cikin ɗakinka a Kumo akan gadon banjonka, in baka yi wasa ba sai ka je ka a Ingila, ka je Times Square, kana leƙa, kana tourism ɗinka, ka ga duniya yadda ka san kana wajen, haka za ka yi duka. Sai aka ce ai to wannan duka kusan similar abu ne da ya faru a wancan lokacin. To haka in ka dawo shi ma na biyu, yadda wato daga ƙarshe-ƙarshe abinda za mu kawo shi ma yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wasu irin dabbobin da halittunsu, da kuma sai yanzu kimiyya yake iya isowa kansu, wanda idan za a shiga cikin kimiyya ina ga awa ɗaya biyun nan ba zai isa ba, abubuwan suna da yawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abubuwa na kimiyya da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda sai yanzu muke iya tsinkayo wasu abubuwan wanda kimiyya kuma bai ma kai ga nan ba har yanzu. Akwai abubuwan da har yanzu kimiyya yana ƙoƙarin isowa gare su ne, amma ba su iso ba. To shi yasa shi Alƙur'ani yana da kyau ana karanta shi, ana tadabburin ayoyin, saboda idan kawai zaka karanta shi haka baka ɗauko ma'anonin ayoyin, baka kuma sa shi a skeli na kimiyya in kai ɗan kimiyya ne, ko na luga in kai malamin luga ne, to sai ka ga baka samo zaƙin Alƙur'ani. Yawanci duk ayoyin da suka zo da irin wannan, idan kana karantawa sai ka ga wato akwai abubuwa na al'ajabi wanda yanzu ne ilimi yake zuwa mana a kansu. Amma da ba a ce baka yi wannan karatu ko nazari na kimiyya ba, da sai ka ga abun ya baka wahala. Har dai waɗanda suke karanta halittu da suke cikin ruwa, yanzu species kawai na kifi da suke cikin ruwa, har yanzu samo species ɗin ake, ba a gama samo su ba. Kwanaki na ga wani horsefish, shi kifi ne amma za ka ga yana da kan doki. Horsefish za ka gan shi kifi ne mai kan doki. Shi kuma abin da zai baka mamaki da wannan kifin shine macen lokacin da aka sa mata ƙwayoyin haihuwa, Ba ita take aihuwan ba, namijin ne yake aihuwa. Lokacin da ƙwayoyin suka riƙa suka kai wani halitta, to za ta yi transferring wa namijin duka ƙwayoyin halittun na aihuwa. Shi yake renon cikin ya haifi abu. Da an yi transfer wa maza, ai da an ci wuya. Da yanzu mata su babu ana ciki, ai za a wahala. To shi wannan horsefish ɗin, shi kuma haka suke, shi ma za ka gan shi kamar doki a tsaye kuma yake tafiyan shi haka shi ma. Duka suna nan rayuwa. Akwai kifin da kuma shi kuma shocking yake jefawa, electric fish. Shi kana matsowa kusan zai aika ma wasu electromagnetic abubuwa, sai dai ka ji shocking talar. Wanda manyansu, akwai manyansu wanda within horizon ɗinsu idan suka saki a wannan electric field ɗin, in ka zo wannan within wannan wajen ba za ka iya zama ba saboda shocking wajen yake. Kaga duka wa'innan halittu ne suna nan a cikin ruwa wanda ba za a iya ƙididdige su ba. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya bar wa kanshi sani, shi ya tara wa'innan abubuwan saboda su zamo izina ga mutanen da za su yi ta research. Akwai abubuwa da yawa wanda na kawo, amma kuma lokaci ba zai bari duka mu kawo ba. Insha Allah wani lokaci za mu ci gaba da series na Quranic science, abubuwan da ba taɓo ba, insha Allah a karo na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo su. Wasu kuma wanda watakila Dr. Ibrahim zai iya tunowa a discussion ɗin shi, zai iya kawo mana su insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Professor Abdullahi Babba Garkuwa, muna godiya. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi da wannan gudumawa. Ni dai iya abin da na fahimta a wannan al'amari shine, wato darasin da ya mana nan kamar yana farkar da 'yan uwa musulmi ne, musamman ma wayanda suka sanya karatun boko da addini a gabansu, wato su ɗauki izina, saboda irin bayanan da yake na ilimi wanda yake danganta shi da Alƙur'ani wanda Allah Ta'ala ya saukar mana da shi, abun ya wuce yadda duk zaka suranta abun. Wanda yake nuna cewa akwai alkhairi a cikin wannan al'umma tamu, samun irin su malam masu fito da dukkan wani abu da ya zo mana shi a kimiyyance na ilimi da ya shafi abubuwa da ya shafi boko, a dangana shi, a fito da shi Alƙur'ani. Wannan abu ne mai zurfi wanda muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon mu, musamman matasa da suka ƙuduri niyya. Samun irin su ɗaɗɗe ne a cikin al'umma. Kuma irin wannan bawan Allah, tafiya in ta tafiya, irin amfanar da al'umma da zai, ɗan adam bai isa ya misalta wannan abun ba. Muna fata Allah ya ƙara masa jagoranci, ya taimake shi, Allah kuma ya ba mu nasara. Yanzu mai magana na gaba shine Dr. Ibrahim, wanda shi ma babban malami ne akan abin da ya shafi physics. Zai zo ya ɗan yi ƙarin bayani, mu ji daga gare shi. Muna fatan Allah Ta'ala ya amfanar da mu da abin da suka zo da shi, kuma ya buɗe masa ƙirjinsa, ya ba shi ikon yin abin da yake daidai, insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المستمعون الكرام. Dukkan matakan gaisuwa ina biyayya gare su. Gaskiya ni ba na zo na ce wani abu ba ne, na zo ne ni ma na saurari malamina, kuma abokin aiki, kuma mai gida. Da na ga title ɗin sai na ce to fa duk abin da ake ya kamata in zo in saurara, saboda abin kamar ya shafe mu. Kamar yadda aka faɗa, sunana Ibrahim Adamu Usman, lecturer a nan Federal University Kashere, pro bono staff still at Gombe State University. Muna tare da malam. Hakika na fa'idantu sosai fiye da yadda mutane suke tunani, saboda kusan In aka ce science, sai ji kamar da ni ake magana, don muna cewa physics is the father of science idan mathematics ta zama moda. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Hakika muna fata Allah ya kara masa irin wannan ilimi. Na taba gani ya yi posting cewa ya rubuta wani littafi, na ɗauka shi za a zo a yi discussing ma a kai. Muna jiran littafin, dakta, domin a littafin ne za a fi samun bayanai. Awa ɗaya aka bashi wai ko? Gaskiya ya kaɗan, ba a yi wa darasin nan adalci ba, duk da ya ce series ne. E, kamata ya yi irin a samu ƙarfe 10 na safe ranar Asabar zuwa har azahar. To a lokacin ne za a ɗauki wasu ilmulmuka wadda kowa zai yi tunanin tukunna ma science ɗin kai ai musulunci ne gaba ɗayanta. Malam ya ce insha Allah zai dawo. To ni ba zan yi ta'aliki kar in je in tada liki akan abin da malam ya faɗa ba. Abin da kawai nake so in yi magana akan wasu abubuwa ƙwaya uku zuwa huɗu, sai mu cike da na biyar. Abu guda huɗu wadda sciences suka kasa explaining, amma Qur'ani ya mana explain a kan shi. Ina ga amun afuwa malam, idan yi magana an bani dama. The purpose of human existence. Malam ya mana bayanin yaya ake samar da ɗan adam ko wanda sun kirkiro ne suka gano su suka ce kaza, to ai sai gashi a Qur'ani. Malam ya mana wannan bayanin ba. Amma science has failed to explain why we exist. Ko ba haka ba ne? Ba wani scientist da yake da wannan theory why we exist in this world, amma Qur'ani yana da shi: wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ban ina fata mun gane wannan. Wato akwai bukatan mu san addinin mu. Idan har addinin mu shi zai mana bayanin me yasa muke nan, to ashe shi yafi cancanta mu sani sama da science din ma. Don science is just fiction ne kawai da wasu theories din science din kakannin mu sun sani. Lokacin da nake koyar da yara a first Newton's law of motion, yake cewa malam na ta'ala zaka tuna sun da malam kakani yake koya mana, Dr. Na ta'ala is my classmate. Duka mu mun sani, amma matsalar shine ba mu iya putting ɗinsa into su da za su je conference su faɗa har a ba su Nobel Prize ba. Yake cewa when an object or anybody in motion, at rest or in motion, will continue being in motion or will continue remain at rest until acted upon by what? By an external force. Ba shi ba ne first law ne? Har aka ba shi Nobel Prize. Eh, wai idan abu yana tafiya ko yana tsaye, to ba zai gusa daga wannan wurin ba ko ba zai daina tafiyar ba har sai wani abu ya zo ya gusar da shi ko kuma ya tada shi ko ya tsaye da shi don ya tsaya. To kakana ma ya sani, idan ya ɗaura fatanyarsa akan kwanon gidansa ko akan rumfa, ya san zai da ya same ta baɗi. Wannan shine science ɗin. Ina fata an gane wannan da kyau. Suna nan da kyau. Abu na biyu shine zan iya cewa the nature of the soul sa, yanayin yadda rai yake. Ko ba haka ba ne? Science sun yi studying akan brain da zuciya su gano a ina ma rayin yake. Ko ba haka ba ne? But they cannot explain. Ba wanda yake da wannan explanation ne, amma Qur'ani ya zo mana da shi. Yasalunaka anir ruh. Ko ba haka ba ne? Kawai da ƙarshe Allah ya ce me? Wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. To ilimin a wurin Allah yake. Sai ka bi Qur'ani zaka gano waya wannan zancen yake. Abu na gaba shine life after death. Scientists ba su da explanation. In mun mutu me zai faru? Babu, ba wannan explanation din har yau. Amma musulunci yana mana da shi. Saboda sanin wannan abun ya sa muka taru a nan mu zo mu ji me dakta zai gaya mana. Ashe wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na ƙarshe da zan faɗa, ko na kusa da na ƙarshe, shine destiny. Abinda decree. Inna kulla shay'in khalaqnahu qadar. Duk wani abu da kake gani a rayuwa, Allah Ubangiji ya halicce shi da me? Da qadar. So scientists have been able to explain what? The effect, the causes. Mun zo gida, dakta ya ba mu mota, ya sa mana AC, mun taho nan. Amma dakta bai san yaya za a yi delivering wannan lecture din ba. Me zai faɗa san da yake? Ni yanzu ban yi tsammani na zo nan wurin za a ce min yanzu wannan shine qadar. Awa ɗaya baya, kai malam Turkawa, kai ka san zan zo nan ya tsaya nan in ce wannan abu? Wallahi yana cikin indillahi Maktub, an riga an gama rubuta shi a wurin Allah cewa hakan zai faru. Ni ma ban sani ba. Musulunci ya mana wannan explanation, amma science have ever never explained this for us. Saboda haka akwai buƙatar mu ci gaba da bibiyan professor. Duk sanda ya ce zai lecture, zan iya ƙoƙari na in je don in samu wasu ilmuka. Kuma ku bibiye shi ko ta social media. Daga ƙarshe, abinda wasu scientists suke faɗa akan addini, duk da professor ya ɗan kama wasu labarai da yawa, akwai da daga cikinsu misali zan iya cewa irin su Albert Einstein, oganmu kenan ko? Ko wai ogana, to oganmu a physics. Shi yake cewa science explain facts, but what? Religious give meanings. Science zai bayani ne, amma asalin menene gundari muke so mu fahimta? Wallahi addini ne. Shi yasa idan kana sauraron karatu malam, zaka ga ya sha bamban da karatukan sauran mutane, saboda taura biyu yake taunawa. Ya tauna bokon ba ma a Najeriya ba. Kai ka taba zuwa duniyar wata ne? To malam ya je. Kai ka san bayanin da to ai duk yawon ka ba kai wannan yawon ba dai. Ya ka cika ce mun Amerika ko Ingila ko kaza ko da to kai ka taba fita a cikin wannan? Kaga ko dole karatu zai zama daban-daban. Ko ba haka bane? Akwai wannan yake da suna Newton. Shi kuma abin da yake faɗa, yake cewa idan muka duba observable, abin da science yake da planet da theories da sauransu, ba wani abu suke tabbatarwa ba, sai dai suna tabbatar mana da cewa me? Allah subhanahu wata'ala ya wanzu. Allah subhanahu wata'ala me? Ya wanzu. Domin su science suna explain, suka yi suka gane to wannan abun ba zai yi kanshi ba. Ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji daga wurin malam, kuma Allah ubangiji ya ƙara mana dankon son musulunci da son dankon son alƙur'ani da kuma bincike da riƙe ma'anonin shi. Malam ya yi wata magana a ƙarshe mai muhimmanci wanda nake so na ƙara emphasizing, kamar yadda malamai suke faɗa da yawa. A stage ɗinmu da muke ciki yanzu, duk wanda ya wuce shekara 25, asalin ma'anar alƙur'ani ake so ya sani. In ka karanta aya ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, me kake ji a ranka? Ba kawai ma'ana kamar yadda ake karantarwa a Islam, wannan da yara ne su koya su iya tartilan, babu matsala bane, amma kai ma'anar tana gangaro maka. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, godiya ta tabbata rabbu ga ubangiji al'alam na alam, ma'ana ma ma'ana alam, kullu ma siwa Allah huwa alam. Wani abin da ba Allah ba to alam. To wannan ubangijin shi ka tsaya a gabansa kake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata zuwa gare shi. Kana jin wannan feeling din a jikinka. In baka san ma'anar Qur'ani ba, za ka iya jin wannan abu? Dole mu tsaya mu karanci Alqur'ani ko mu san fassararsa, domin shi zai fishe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan, Dr. Ibrahim. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ga dai dama ta samu kuma lokaci ya mana, ba abin da za mu iya cewa Allah ya da malamin na wani lokaci. Yanzu insha Allah ta'ala za mu saurari Imam wanda zai zo wannan wuri domin ya gabatar da kalmomi na godiya da mara da kuma ainihin wato kalmomi wanda suke na bankwana da wannan bayan Allah zuwa wani lokaci insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin farin ciki da ba zai taɓa yiwuwa ba a zuciyarmu da kuma karuwar da muka yi, wannan gaskiya ba abin da za mu iya cewa illa Allah ya saka wa Profesa da alheri da dokta da ya magana. Akwai sauran doktoci suna nan, amma yanayin lokaci da bai bada dama ko da minti ɗaya muka samu daga wajen su don mu fahimta ba. Kuma insha Allah ta'ala mun yi magana da dokta, zai sake dawowa in Allah da. Sannan shi bako ne, ba bako bane, domin ɗan gida ne. Sannan a wannan cibiya shi ɗaya ne daga cikin ƙusoshin wannan cibiya tun dasa ta da komai da komai a kanta. Za ku iya tunawa hatta ranar da aka buɗe, shi ne wanda yake ta gabatar da baƙi a ranar Alhamis da kuma washe gari ranar Juma'a. So wani yana tambaya nan da shi wannan profesan kam ya jima yana jin karatukansa, amma profesan na take ne ko na asali ne? Ya ce domin ya kalle shi wace ya kamar shekarunsa ba masu yawa ba ne. Na ce masa to ya profesa nasa ma a boko ne. Ya ce a boko? Na ce masa a kimiyya da fasaha. Ai kwamishina ne da ya sauka a satin da ya gabata, kuma wannan ɓangaren ministry ne na science, technology and innovation. Wannan shine ɓangaren da ya riƙe.
So babban mutum ne, ba ƙaramin mutum. Haka Allah yake yi. Allah yana ba da abunsa ga wanda yake so a lokacin da yake so, a koyaya mutum yake so. So idan mutum ya samu ni'ima da baiwa irin wannan, muna jin daɗi. Dr. Ibrahim, Allah saka alheri. Sauran waɗanda suka rako ku duka muna godiya, Allah saka alheri. Da media da iyayenmu da malamanmu da sauran jama'a, abokanmu da aminanmu da 'yan garinmu duka da muka taru muka saurari wannan lecture, Allah saka alheri. Mun yi magana da shi, zai dawo. Akwai wasu sirruka na technology a cikin wasu ayoyin Qur'ani, yas'alunaka yas'alunaka. Nace ni ba zan gane ba sosai, abinda nake so kai haƙuri, za mu sa wani lokaci ka dawo. Don ga can shugaban alaramomi tun da da ka fara shiga layin yana kada kai. Na ce to duk yadda aka yi, alarama ya ji cewa abin da ake nan daidai ne, ba wani kuskure. Shugaban alaramomi na ku lokacin gama gaba ɗaya. So darasin ya zo a daidai, ya ce insha Allah zai zo darasin nan na gaba, takensa ma zai zama kawai yas'alunaka ne. Akwai wasu ilmummuka, wasu basiru wanda Allah ne ya sani, sai shi kuma, sannan shi kuma da ya san su, wanda zai zo ya sanar da mu su izin Allah ta'ala. A ƙarshe muna roƙo da addu'a ga ɗan Buram ya samar da wannan cibiya mai albarka wanda take amfanan al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. Domin ba mu iya kaɗai waɗanda muke zama iya masallaci ko wannan waje ko zaure ilimi ne muke fa'idanta da wannan ba. Bayan wannan program ɗin ma, insha Allah ta'ala, mun sallar isha, zauren mu da babanmu Malam Guramu yake gabatarwa yana nan, kuma za a yi shi shi ma da yardan Allah, zauren ilimin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sarkin malamai yake gabatarwa. Bayan sallar isha'i akwai zauren yana nan a cikin zaurukan da aka gina, wanda shi ma insha Allah za a gabatar da shi. Saboda haka muna godiya maras adadi, kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa daga cikin duk wanda ya zo wajen nan gida lami lafiya, kuma a yi haƙuri da yadda aka same mu da yanayinmu. Ba abin da za mu iya yi sai addu'a, sai fatan alheri ga 'yan uwa gaba ɗaya. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.